Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa Najeriya za ta ci gaba da bawa Kotun Hukunta Masu Laifukan Ta'addanci ta ƙasa wato ICC goyon baya domin cimma muradunta. Shugaban ƙasar ya faɗi hakan ne a ranar Juma'a a fadar gwamnati yayin da ya karɓi baƙuncin alƙalin kotun ta ICC wato Charles Eboe Osunji. Tsohon ministan tsaron Najeriya T.Y. Ɗanjuma ya sayi wani katafaren otel mai shekaru 300 a duniya wanda yake a garin London na ƙasar Ingila a kan kuɗi Naira biliyan 1 cur. Tsohon otel ɗin da T.Y. Ɗanjuma mai shekaru 80 a duniya ya saya na ɗauke da ɗakuna 14 ne kacal. Tsohon otel ɗin mai suna King's Arms da aka gina shekaru 300 da suka gabata yana daf da kotun Hampton a birnin na London. Kuma otel ɗin ya taɓa zama gidan sarkin Ingila wato Henry V a shekara ta 1509. A Kamaru za ku ji cewa 'yan bindiga sun sace Ni John Fru Ndi, ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawar Kamaru kuma shugaban jam'iyyar SDF da ke yankin ƙasar. An dai sace jagoran 'yan adawar ne a gidansa da ke Bamenda, inda gungun maharan suka jikkata mai tsaron lafiyarsa. Jam'iyyar adawar ta SDF ta ce karo na biyu kenan a cikin watanni 2 kacal 'yan bindiga ke sace jagoranta a yankin 'yan aware da ke fafatawa da jami'an tsaron ƙasar ta Kamaru. Nijo Fru Ndi mai shekaru 77 a duniya shi ne ya zo na biyu a zaɓen shugabancin ƙasar ta Kamaru na shekara ta 2011. A ƙasar Mali za ku ji cewa Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya fara nazari game da buƙatar da Faransa ta gabatar domin sanya takunkumi a kan wasu mutane biyar da ke haddasa tarnaƙi wajen samar da zaman lafiya a Mali. Kwamitin ya gabatar da buƙatar hakan ne a ranar Alhamis da ta gabata don samar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar ta Mali. A ƙasar Togo, ministan cinikayya da kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar ta Togo, Kojo Adeze, ta bayyana cewa gwamnati ta ba da gudunmawa ga masu zuba hannayen jari kan aiki da za a yi na hanyar Unity Highway don sauƙaƙa cunkoson zirga-zirga tsakanin Togo da ƙasashen Burkina Faso da sauran ƙasashen kewaye. Za ta kuma ƙarfafa cinikayyar kasuwanci. Gwamnatin ƙasar ta ware fiye da dala miliyan 6 ga ayyukan gine-ginen da za su amfani shirin bunƙasa ƙasar. A ƙasar Gini-Bissau za ku ji cewa Majalisar Tarayya ta ƙasar ta Gini-Bissau ta amince da cire shugaba Jose Mario Vaz daga muƙaminsa, ta kuma maye gurbinsa da shugaban majalisar, yayin da kaso 54 daga cikin majalisar suka zaɓi Cipriano Cassamá a matsayin shugaban riƙon ƙwarya, inda shugaba Vaz ya gabatar da ranar zaɓen shugaban ƙasar a ranar 24 ga watan Nuwamba na shekarar da muke ciki. Gwamnatin ƙasar Gambia ta ba da taimakon kimanin dala miliyan 1.400 don sayen kayan agajin gaggawa ga ma'aikatar lafiya, wanda ya haɗa da ɗakunan kaya guda 16, na'urar kula da ƙwaƙwalwa guda biyu. Mai kula da ƙungiyar ta First Aid, Ebrima Jobarteh, ya ce tun lokacin da aka ƙirƙiro wannan ƙungiya a shekara ta 1991, gwamnati na ƙoƙari wajen kiwon lafiya don ganin an magance matsalar rashin lafiya da yawaitar cututtuka a ciki da wajen ƙasar. A ƙasar Ghana za ku ji cewa shugaban ƙasar Nana Akufo ya bayyana rage kuɗin vizar shiga ƙasar ta Ghana daga dala 150 zuwa dala 75.
Ya bayyana hakan ne yayin taron tuna baya na shugabancin nahiyar Afirka da aka gabatar a ƙasar ta Ghana. Ministan harkokin kasuwanci da tattalin arziki na ƙasar Liberia, Samuel, ya gabatar da dokar ƙasa da ƙasa ta shekara ta 2019 zuwa 2020 ga shugaban majalisar wakilai. Ya tabbatar da dokar ne a ranar Juma'a 28 ga watan Yunin shekara ta 2019. Ministan ya sanarwa shugaban majalisar cewa shugaba George Weah ya yi ƙoƙarin yaƙi da zub da jini da kuma cin zarafin albarkatun ƙasa domin magance matsalolin tattalin arziki a faɗin ƙasar. Bankin Duniya ya naɗa Pierre Frank Laporte a matsayin sabon daraktan bankin ƙasashen Ghana, Liberia da Saliyo, inda zai kasance cikin ofishin Bankin Duniya da ke ƙasar Ghana, wato babban birnin ƙasar Accra. Pierre Frank Laporte shi ne dai daraktan bankin na duniya a watan Yuli na shekarar 2015 da ta gabata na ƙasashen Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Togo a nahiyar ta Afirka. Limaman masallatai a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, sun yi kira ga kafa kwamitin wucin gadi. Limamin masallacin Al-Faruq na Azhari, wato Dr. Ibrahim, ya bayyana a lokacin huɗubarsa ta Juma'a cewa ƙasar ba ta da gwamnati kimanin watanni 3 kenan, duk da yake ƙasashen duniya suna hulɗa da ƙasar ba tare da ƙungiyoyin siyasa ba. A ƙasar dai ta Sudan, za ku ji cewa ofishin ƙungiyar kasuwanci na Sudan ya yi nasarar lashe zaɓen da aka gabatar, inda aka zaɓe shi a matsayin mai ba da rahoto ga ƙungiyar Comesa Business Woman. Idan muka tsallaka a ƙasar Falastinu, za ku ji cewa fiye da Falastinawa 80 ne suka ji rauni a hannun dakarun sojin Isra'ila bayan da suka yi zanga-zanga a garin Isawiya a Urushalima, inda aka samu masu rauni fiye da mutane 80. Sojojin sun kai hari ne a ranar Juma'ar da ta gabata tare da haddasa rikice-rikice a kan titunan na ƙasar Falastinu. A nahiyar mu ta Afirka, za ku ji cewa bayan da ƙasar Cote d'Ivoire ta doke Afirka ta Kudu da ci 1-0 a wasan farko na gasar cin kofin ƙasashen Afirka na shekara ta 2019. Afirka ta Kudu ta sake dawowa daf da samun nasarar gasar bayan ta yi nasarar doke takwararta ta Namibia a yammacin jiya a wasar da aka gabatar a Cairo da ci 1-0 a zagaye na biyu na rukunin wasannin. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya nuna amincewarsa game da ci gaban haɗin gwiwa a tsakanin ƙasar Turkiyya da ta Amurka. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a wani taro da aka gabatar a birnin Osaka na ƙasar Japan.